Bakan Gizo ya tashi kan mutane, inda abubuwa da dama suka faru. Bari mu misalto muku abubuwan da suka faru, sannan mu hasaso muku menene zai faru a gaba. Inda Abba yake ɗaukan alwashin cewa tunda ta masa haka a gaban jama'a, ƙwarai da gaske sai ya bata mamaki. Haka zalika Sharif shi ya ji daɗin mai yadda Sharifa ta mayar wa Abba wato kalamai cikin cikinsa, inda hakan ya basa mamaki ƙwarai da gaske matuƙa gaya, da yake cewa dukkan kunnen munafukai sai na ba ku mamaki. To kada ku manta da season 1 episode 1, idan ba ku manta ba, inda Abba ya ji shi kai tsaye Gombe direct ya je nemi kuɗi, ya tafi gurin iyayen Sharifa aka ɗora musu aure. Haka zalika yanzu darakta zai warware komai, duk abin da yake faruwa. Kada kuma ku manta, wannan fa Sharifa ce ta shiga cikin mota akan za ta tafi Gombe akan aika-aika da suka ƙulla wato Sharif da suka cika masa wuƙa. Amma kuma Sharif ɗin ƙwarai da gaske ba mutuwa ya ba. Tabbas akwai turka-turka a gaba da kuma warware zare da abawa. Ƙwarai da gaske ita ce take tunanin nan abin da ya faru tun daga abin da ya faru har zuwa yanzu. A episode ɗin gaba, ƙwarai da gaske darakta zai warware ko me yake faruwa a cikin wato wannan shirin. A nan ne za a fara taka rawan gani a cikin wannan shiri nasu na Bakan Gizo. Ƙwarai da gaske Bakan Gizo na jan hankalin mutane, na kuma mutane na fahimtar sa ƙwarai da gaske. Wayannan su ne kaɗan abin da zai faru a gaba. Kada ku.